Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nadiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki mana wannan alfarma. Gobe insha Allah ki zo ki karɓi kuɗin ki.
Kin san Allah? To ba inda zani sai an bani kuɗi na.
An ce miki ki haƙuri, da da kuɗin nan da tuni ba a baki ba.
Ai ni ban san ta ba. Kuɗi na kawai na sani da haka. A nemo su duk inda za a nemo a bani.
Da za ki yi haƙuri, da ba haka ba, amma na ga alaman kamar ba za ki yi haƙuri ba.
Ta ya ma zan haƙura ni da kuɗi na?
Yanzu aka baki 150,000 kina ganin ba za ki haƙura ba?
To ai ni kuɗi na ko ₦5 ce babu. Ba zan haƙura ba har sai an cika zan karɓa.
Nadiya.
Kai, wani dan Allah wani irin shiri ne wannan har yanzu shiru?
Ban da abinka Abdul, ka san fa mata ba su da wani aiki su shafa nan su taɓa can. Sa gama dai, muna nan.
To ya za ka yi da su? Ka san ba su da aiki sai shafe-shafe da goge-goge.
Ku yi haƙuri fa, saura ƙiris.
Saura ƙiris? Na ɗauka ma kin zo ki gaya mana mu shigo ne kun shirya?
Wai me ka ɗauki shirin namu ne? Ba fa wani ƙaramin shiri ba ne.
Lalle fa kan babban magana. To, ni kam zan so in ga wannan wani irin shiri ne abokina.
Ai ku ba za ka gani ba don ko mu ya shafa mu mata ba ku ba.
Lalle, ka ji fa manyan mata. To shi wannan shirin ba a yin sa sai a irin wannan lokacin ranki shi daɗe.
Ni fa ba za ka ji komai a bakina fa Idris.
To amma dai koma dai wani irin shiri ne. Wai yanzu dai ya kamata dai a ce dai kun gama shirin.
Shikenan, ina zuwa ku bani minti 5 kawai.
Mun baki. Mu muna nan muna jiran ku.
Sai ba abin da kuka gani. Kawai ku zuba musu ido. Kun gani ba ɗan kashi gida. Ba komai.
Ni fa na gaji fa da irin abubuwan da kake. Na gaji, tun riga kin kai ni bango. Tun da za tsaya ana lallaɓa ki sai ga tsoron ki ake ji ne.
Ke ma me ya kai ki ɗaukan kayan mara haƙuri? Ke kan kin san in ba da dan Nadiya ba ce, wallahi da tuni ta gaya ma Fahad.
Samira,
akwai matsala fa.
Me ke faruwa?
Na gaji da ƙarerayin nan da nake wa angwaye. Ni fa ƙaryata ta ƙare.
Samira, a cikin uku ki zaɓi ɗaya, ko ki bani kuɗi na, ko na je na gaya wa mijinki, ko kuma na je na kira miki 'yan sanda.
Nadiya ke, duk irin maganganun da ya kamata in gaya miki na gaya miki su. Amma ke da yake baki san Allah da Annabi ba, ƙara tunzura ma kike yi ana haɗa ki da Allah da Annabi, to ki da abin da zaki. Ba zan ƙara baki haƙuri ba Nadiya.
Wallahi ko sama za ta haɗe da ƙasa ba inda za ni sai an bani kuɗi na.
Dan kin ga ana lallaɓa ki shi yasa kike faɗin haka?
Eh, to ki daina lallaɓa ni mana.
Ko haka kike ce?
Haka na faɗa.
Ba za a baki kuɗin ba, ki duk abin da zaki shege ka fasa, duk wanda ya fasa ya raina kanshi.
Wai me haka ne? Ba fa tashin hankali ya kamata mu tsaya muna yi ba. Maslaha ya kamata mu nema wa kanmu ko?
Wannan ba fa maganar maslaha fa ake ba fa. An tsaya ana mata bayanin da za ta fahimta, ta gagara fahimta. Sai in biyo mata ta hanyar da take so, sai mu tafi a yanda take so. Ki duk abin da zaki.
Dan Allah ya isa, ya isa haka. Amma da kin san waɗanda suke jiran mu a wajen.
Kai, haka aka yi bala'i dawa?
Ai biki ji komai ba ma Kausar.
To, ki ce an kai ruwa rana.
Kin san cewa ko da wasa ban taɓa tunanin cewa zan tsinci kaina irin tashin hankali irin na ranar ba.
Amma haɗuwarki da abokin Fahad yana nuna tabbacin cewa abubuwa da yawa sun faru a baya gagarumai waɗanda suka fi na yanzu bala'i. Gaskiya akwai sauran rina a kaba.
Ai bala'in ma yana gaba.
Allah! To ai ko zan so in ji ƙarar shi, ina jin ki.
Ni ka in tambaye ki mama na tukunna. Ya kuka ƙare ne da 'yan salon?
Inna lillahi. Ranan nan ba a magana don wallahi ba ƙaramin bala'i na shiga ba ranan nan.
Mero, ba ki dawo ba?
Ni fa yunwa nake ji ka.
Yunwa Mairo. Duk wannan uban abincin da kika dirka, yaushe muka ci abincin?
To ai ni wannan abinci da na ci ba ƙoshi na yi ba.
Duk wannan abincin Mairo ba ki ƙoshi ba?
Yanzu dan Allah kaka ki ma banda abinki, wannan ɗan abincin ko ɗan fililliki fa ya ci shi ba ƙoshi zai ba balantana ne.
Ɗan filillikin aljani ko?
Yanzu dai duk ba shi ba, ni zan samu abincin ko ba zan samu ba?
Gaskiya ba za ki samu abinci ba.
Babu abinci.
Sai ki bani 20 in je in siyo awara in ci.
To ina na ga naira 20? Ni ba ni da naira 20. Wallahi Mairo, roƙonki, wallahi sai dai gwamnati. Sai ko Hajiya Maryam. Shi yasa nake ta ƙoƙawar yanda za a yi ki koma gidan Hajiya Maryam ni in huta wallahi.
To ai ni ma na fi son haka.
Alhamdulillahi.
Kuma ma baki ma san wani abu ba, ni yanzu ma haka na san gidan sabuwar amaryar da zai aura.
Shi kenan. Wallahi ta kwana gidan sauƙi. Bari in fito mu je ki kai ni gida.
A'a kaka.
This thief is a very, very intelligent thief. Ina cikin sako na ya kwashe mini kuɗi.
Amma ya kamata ki duba wani guri ko wani guri kika aje kuɗin ki.
I kept my money inside my bag. Yana cikin jakan nan bai taba shi ba.
Anti Oke, kin san bana nan aka ɗauke miki kuɗi kin aike ni.
Balantana mu dai muna nan a zaune ko?
Ha! Me kuke so ku ce ko kuna tunanin ni na ɗauka mata kuɗinta?
A'a malama, mun ko mu ce ki kika ɗauka ba.
Ku kalle ni da kyau, na fi ƙarfin in ɗauki kuɗin nan wallahi.
To ai kuɗi ba shi da kama.
Shut up, shut up. Ana gane barawo da ido ni. Eh? Wallahi tallahi, wallahi I must search everybody in this shop. Sai na duba ko'ina a ciki re, na duba ko'ina, kuɗi na sai na same su yau wallahi tallahi.
Hakan ma ya fi, gara a yi sacin ɗin kowa.
Ai wallahi na fi ƙarfin in yi sata a nan guri.
Ko menene sai na duba ko'ina, sai na yi search, I must search everywhere.
Buɗe min ƙofa in wuce.
Ina ne zai shi? Ka dawo ka zauna sai na sata kowa. Sai na duba kowa. Oya, come here. Kubura, ka zo a sace ka.
Anti, fara caji ni.
Haba, haba dan Allah. Kayan nan dai ta wannan Anti Zulaiha ɗin ko akan jaki take ya kamata by now ta iso. Kana ya kamata by now suna gidan su Kausar. Haba.
Ah, Kale.
Hajiya.
Ka dawo ne?
Wallahi na da Hajiya, mun gama da can ɗin.
Amma baka daɗe da dawowa.
Shiru dai Anti Zulaiha bata zo ba yanzu.
Ka kwantar da hankalinka. Na san yanzu duk wannan abin da kake saboda ka zo ka tadda kayan nan ba a kai ba. Za a kai kayan nan. Tana hanya ta taho.
Kun yi waya da ita ne?
Mun yi waya ta ce ta sauka tana hanya. Kuma fa kar ka manta in ta zo fa ba daga zuwanta za ta ɗauki kaya a tafi ba. Sai fa ta huta.
Ni abin damuwa ta a nan na gaya musu yau za a kai kayan Hajiya. Kar su gan mu, kar su ɗauke mu ƙananan mutane.
To yau ko 11 dare ne ba yau ba ne ba?
Gaskiya ne.
Kuma da yau da gobe ba duk ɗaya ba ne ba? Haba.
Ki dai kira ta Hajiya ta zo. Bari in wanka.
Ina zumuɗi kuma na menene? Kai.
Barawo, barawo, bara sisi, barawo, bara, wannan barawo. La ila, la ila, la ila, wannan yaro ƙarami. A sai kai ya mura ba ni. Eh, ah, yaro ƙarami a sai barawo ni ya mura ba ni, mamanka ya yi asara.
Jamila, ni fa abin da na ji yau ya tsorata ni.
Gaskiya ke matsoraciya ce.
A'a, to ai ji ne an ce har wani zaƙewa kike yi.
To ai kin san ni rainin wayo ne, ba na so wallahi.
Amma ke kina tunanin ba Kausar ne ta ɗauki kuɗin nan ba?
Me yasa kika ce ita ce?
Saboda an ce akwai wata mata da ta ce za ta kira 'yan sanda kuma Kausar ta rikice.
To ai akwai mutane da yawa a gidan kuma su ma sun tsorata, me yasa baki ce su ba ne?
Kuma haka ne. To Ubangiji Allah ya kyauta.
Amin dai. Yanzu mu je mu taya su wannan su gyara wajen kamun nan ko?
Ya dai kamata.
Wallahi ni duk na gaji ma.
Ai dole.
Oya. Ka tashi sai ka tafi police station yau. Kai barawo banza ne kai. Yau sai ya tafi police station da shi wallahi.
Madam, ya haka?
Eh, wannan yarinya ba su da mutunci fa.
Me ya faru?
Eh, barawo ne fa. Ka kwashe kaya ya kwashe kuɗi ciniki namu. Eh? Kuma wallahi sai ya kai shi police station.
To yanzu ba kin samu kuɗin ba?
Ya samu mana. Wannan yaro barawo banza ne.
Tunda kin samu kuɗin ki, ki ƙyale ta mana.
Ah, Hajiya ba nan su. Eh? Kai ba ka taba ɗauke maka kuɗi ba ne ko?
Da an ɗauke misi kuɗi ba zai taba saiwa ya ƙyale wani barawo ba.
Da kin san ni wace ce, da baki faɗi haka ba, da baki ce ba a taɓa yi min sata ba.
To ina ruwa na ne? Ni ya san kaniya.
To da kin yi rashin abin da na yi rashi. Wallahi da ba haka ba, amma haka na haƙura na bari.
Ah.
So ki yi haƙuri da
Wannan mama ka ƙyale ni, ni ya san kai na ne fa. Ya zo nan ya nemi kuɗi, ya ba wa mama, ya ba wa baba, yana neman kuɗi, wannan barawo ba sa sai ya kwashe kuɗi ne.
Ki yi haƙuri, eh, ki yi haƙuri ki batta, ki yi haƙuri tunda kin samu kuɗi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Kaga dai har yanzu fa Kausar bata dawo daga gurin kunshin nan ba.
Har yanzu?
Eh.
To daman fita nake so in yi, ko in biya ta can gidan su Jamila, kin ga sai in je in duba ta a can.
Kaga batta kawai. Don na san duk inda suke tare yanzu suna tare da Jamila duk inda take.
To shikenan. Ba damuwa, ni ma daman yanzu fita nake so in yi, saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce na fita na yi.
Ai da dai ya fi kuwa. To kuma ka gani ai ni bana son ka tafi din ko ina, kaga za a yi shirye-shiryen wannan surukan naka za su zo ko?
To ai ni zama na a nan ai bai da wani muhimmanci tunda duk sabga ce ta mata.
Eh to ta matan ce, amma dai duk da haka dai ana so dai dan ganka dai a gurin. Ko?
Bari dai ni yanzu fitar tawa dai tana da muhimmanci.
Yaro, barka dai.
Yawa, barka dai.
Ina gajiya?
Alhamdulillah, lafiya dai?
Eh to lafiya, amma ba lau ba gaskiya. Na zo wajen Hajiya ne.
Hajiya, Hajiya, wace hajiya?
Hajiya Kausar mana.
Auho. Ai ba hajiya zaki ce ba, Kausar zaki ce mu.
A'a, to ai ne a guri na Hajiya ce.
To gashi kuma an yi sa'a bata nan ta tafi. In wani sako ne ki bani, in ta zo sai in bata.
Ai ni nake so in ganta ni da ita. Dan Allah dan Annabi dama zuwa ne gurinta ta taimaka mu. Da Allah ta yi wa Alhaji magana. Da Allah Alhaji kuma ya wa Hajiya Maryam magana. Dan Allah a mai da jikata bakin aiki. Wallahi gurin aikin nan da take zuwa da shi muke cin abinci.
Amma hajiya, wannan magana da ke faɗa ai ba hurumin Kausar ba ne.
Huruminta ne mana. Haba yaro.
To shikenan, ba damuwa. Sai ki je zuwa anjima in Allah ya sa ta dawo, sai ki dawo ke ma sai ku yi magana da ita.
Wallahi zan dawo. In ba ta amince ba, wallahi talla sai na fasa kwai. Ni ba, da ni take magana.
Ke kuma me haka? Ina za ki?
Hotoro Lawal.
To ki zo mu wuce mu rage miki hanya, dama gedi-gedi muka yi. Oya wuce. Wannan halin banza ne ai.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya. Kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah.
Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni, komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
A'a, duk ba aikinki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Ya sunanki?
Sunana Ƙudisiya, Hajiya.
Abin da kika yi ba abu ne mai kyau ba. Da yanzu Allah bai kawo ni wurin nan ba, kin ga da za ki wulaƙantu.
Haka ne.
Ta yi niyyar wulaƙanta ki.
Ai na gode sosai Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ke ƴa mace ce. Wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Bai kamata ki riƙa irin waɗannan halayen ba, ke ma gidan wani zaki.
Haka ne Hajiya, insha Allahu zan kula sosai.
In ma wani abu kika rasa na rayuwa, ba wai sai kin yi sata ba. Kin gane me nake nufi? Ba sai kin yi sata ba. Ki addu'a kawai, Allah ba wai baya son ki ba ne ya baki a haka da kike. Sata ba ɗabi'a ƙwarai ba ne, ko kin sata ba zai azurta ki ba. Me zaki da kayan wani? Kin ji yarinya? A'a. A'uzu. Me ya faru? Yau, ga ruwa ki ɗan kurɓa ko?
Na gode.
Lalle yarinyar nan bata san labari na akan kuɗi ba. Amma wallahi akan kuɗi na zan je in tona mata asiri a gaban kowa a gidan bikin nan. Ta ki ɗaukar wayata ko?
Ga ki kyakkyawa da ke. Ba sai halin ɗauke-ɗauke ba daɗi.
Allah sarki Hajiya, kuma wallahi gashi aure ma za a mun. Da yake iyayen nawa ne talakawa ne.
To ai rashi ba shi yake nufin don baku da shi sai ki yi sata ba, kin gane? Ki yi haƙuri da abin da Allah ya hore muku, ba sai kin yi sata ba, kina ji, don za ki yi biki. Wa za ki burge a haka ya ganki yana son ki. Kina ji ko?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki dinga irin wannan halin, ba kyau.
Insha Allah zan kiyaye.
Salamu alaikum. Ah, ba kowa ne? Bari in nemi Khalid da kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban ga wayata ɗaya ba, ba gwalagwalai na. Kai? Wallahi ita ce. Wallahi yarinyar nan ne. Inna lillahi. Kai.
Yawa mai NAPEP. Drop za ka kai ni Sabon Gari wurin 'yan gold ɗin nan.
Ok, to shikenan, hau mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yau barka dai.
Malam, da Allah baka ga na sauke wata budurwa a nan ba?
Ai mutanen da suka tsaya a nan suka sauke budurwa suna da yawa. Kin ga ba lallai na gane ta ba.
Bai fa daɗe ba, yanzu ne fa.
Ai daga minti 10 zuwa yanzu mutanen da suka tsaya a nan suka sauke budurwa sun fi mutum 10.
Wannan budurwar fa fara ce.
To ai wanda suka tsaya suka sauke matan a nan, 'yan matan da yake magana sun ma fi ajiye farare.
Gaskiya ne. Ɗan adam kenan, ka masa dare ya maka rana.
Lafiya?
Na gode.
Yawwa.
Sannu da zuwa, yawa.
Gashi zobe ne da na kawo maka.
Ok. Bari mu auna shi to. Kin ga gram ɗin ko? To, bari in buga miki shiga. Kuɗinki 74,200 da naira 20.
Yanzu nawa zan ƙara maka sai ka bani sarƙa mai kyau?
A sarƙo akwai sarƙa, bari a wannan 850,000, wannan 110,000.
A gaskiya sun yi kyau, amma dai waje bata wuci 150 ba gaskiya nake so.
Awa, ni na ta ma yan 1,100,800 ɗin da ake so.
A ƙarfi na bai kai haka ba.
To shikenan.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi yau ni ce na mallaki sarƙar kuwa. A'a. Me na faɗi sauri?
Salamu alaikum. A'a.
Alaikum salam.
Sai Allah ya ta dawo ta iso.
Wallahi na Na'a.
Hajjaju. Ai na ta ɗaki na gano kin shigo kafin in fito kuma na ga kin gaskiya kin ban wahala yau.
Wahala kuma?
Antina.
Wani irin wahala?
To fargaba muna. Hajiya ta ce sai kina nan za a kai kaya, komai ya tsaya.
Ai ka san duk dare sai na zo na kai maka kayan amarya.
Haba kai kuwa. Baka tambaye ta ba ma dalilin da ya sa ta koma, sai zancen wahala kake ta yi?
To me faru kika daɗe ne, Hajjaji?
Wallahi wata shegiyar ɓarauniya na rage wa hanya.
Barauniya kuma?
Ɓarauniya Hajiya, na yi mata dare ta yi min rana. Zoben gwal ɗina ta ɗauka.
Mace kuma?
Mace.
Ai ni a rayuwata ta duniya ba na son ɓarawo.
Amma ba komai, in halinta ne wata rana asirinta zai Kawai bari mu zo mu tafi da kayan ko?
Sosai ma Eh, a zo a kwashi kaya.
Ki fa haƙuri, ni ma na yi tunanin abin da na miki ban kyauta ba, shi yasa na yi tattaki in zo in baki haƙuri.
Wallahi ba komai, kar ka damu.
Akwai mana.
So nake ki furta min da bakin ki cewa na haƙura, to shine zan samu maslaha nima a cikin zuciyata.
To shikenan, na haƙura.
Yawwa, ko kefa. Dama
Dama me?
Dama so nake da Allah mu ƙulla wata alaƙa wanda zan dinga zuwa wurinki.
Ban gane ba, wace irin alaƙa kenan?
To bari in ganar da ke. So nake a matsayina na Adamu in zama saurayin Balaraba, in dinga zuwa ko da yaushe, ina zuwa ina ganinta ina jin daɗi, mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanina da ke.
To amma baka san halina ba?
Mutane sun faɗa min, amma wannan fa duk ba hujja ba ne. Babu yanda za a yi ka kalli matsalar wani ka ce ita kaɗai ce matsala. Kuma da ke gani kowa fa da tashi irin gazawar. Ni kaina kila akwai wani lapses a kaina wanda ni ma ban sani ba. To don haka ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Wannan duk maganganun mutane ne.
To shikenan, na ji daɗi kuma na gode, amma kaɗan bani lokaci kaɗan zan yi shawara da mamana sai in faɗa maka duk yanda muka yi.
To shikenan, ba damuwa, ni ma kuma kusan hakan ne. Kin ga kamin ki shawara an riga an yi bikin ƙanwata Kausar. To, Balaraba, ni zan tafi.
To shikenan, na gode.
Na gode.
Sai ka ji ni.
Ku fito a hankali fa. Ku tafi mota, ku wuce mota. Har za mu tafi mu ga amaryar tamu ba.
Haba Zulai, ai wannan ba abin damuwa ba ne. Ai sai kin gaji da ganinta.
Ya fara ringin? Hello Kausar.
Hello Jamila.
Kina ina ne wai har yanzu?
Gani na kusa ƙarasawa gida.
Yadda yake kurara min ita in muna chatting, shi yasa da ke ɗaukin inganta.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Magana ce a buɗe kunne.
Haɓa kai ga eje traveling and tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba, lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana ɗan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.